Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, wasu masu bincike a Afirka suna ƙirƙirar fasahar amfani da murya wadda za ta haɓaka harsunan asali a nahiyar. Sannan hukumomin lafiya a Najeriya sun ce ƙasar na daga cikin ƙasashe da mutane ke cikin haɗarin mutuwa da wuri saboda wasu cututtuka da suka shafi numfashi. Muna tafe da rahoton. Idan muka leƙa ƙasar Gini kuma, za a ji cewa cibiyar Carter da ke Atlanta tana samun ci gaba sosai wajen kawar da cutar kurkunu a ƙasar. Yayin da yanzu ake buƙatar motoci masu amfani da lantarki, musamman saboda hauhawar farashin gas. Muna tafe da rahoton fara baje kolin motoci na Auto Show a nan birnin Washington. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, da fatan mun same ku lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin gabatar muku da wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To a wannan makon shirin zai fara ne daga Najeriya. Kamar yadda aka sani, fasahar murya irin ta su Siri da Alexa tana ƙara zama ruwan dare gama gari, amma a nahiyar Afirka da ke da harsuna daban-daban, yawancin mutane ba sa iya cin moriyar wannan fasaha. Don shawo kan wannan matsalar, wasu masu bincike a Afirka suna ƙirƙirar fasahar da za ta haɓaka harsunan asali, kamar Yarabanci da dai sauransu. Ga fassarar rahoton Timothy Obiezu daga Abuja a Najeriya.
Ẹ sọ pé fífẹ́ ní ṣùlọ́kà. Èkejì.
Malamin harshen Yarbanci Oluwafemi Awosanya yana ta faman maida rubuce-rubucen ɗalibansa zuwa shafin yanar gizo. Awosanya ya ce yana shafe sa'o'i da dama da hannu yana gyaran takardun rubutun nashi kafin ya shigar da shi cikin shafinsa saboda babu fasahar tantance harshen a Yarbanci.
Language is a language that has to do with sign.
Harshen Yarbanci harshe ne da ke da alaƙa da alamomi a samansu, don haka dole ne in ƙara kuzari. Lokacin da nake rubutuna, nakan fara rubutu a kan kwamfuta da Microsoft Word, kuma a hakan ma Microsoft Word takan nuna min kamar wasu kalmomin ba daidai ba ne. Awosanya ya shafe shekaru 10 yana koyar da harshen, kuma ya ce duk da ci gaban fasaha, ba a cika kula da harsunan Afirka kamar na Yarbawa ba.
It limits knowledge. It limits the exhibition.
Wannan yana taƙaita ilimi. Akwai abubuwa da kuke so ku koya wa yara, abubuwa da kuke son nunawa a cikin azuzuwa, amma saboda akwai ƙarancin kayan aiki, hakan na da wuya. Akwai harsuna daban-daban sama da 2,000 a Afirka, sai dai masu bincike sun ce kashi 2 bisa uku na waɗannan harsunan ba a saka su cikin fasahohin da ke tasowa ba, wanda hakan ke haifar da wahalar amfani da fasaha ga masu yaren a cikin harsunan gida. Masu bincike sun ce hakan na barazana ga makomar fasahar Afirka. Marubuci kuma mai fafutukar kare harshe a Najeriya, Kola Tubosun, na ƙoƙarin ganin an magance matsalar ta hanyar samar da kamus na harshen Yarbanci ta yanar gizo da kuma na'urar rubutu mai sauyawa zuwa magana da ke fassara Turanci zuwa Yarbanci.
If a language doesn't exist in technology space,
Idan babu wani harshe a tsarin fasaha, kusan kamar babu harshen ne kwata-kwata a duniya. Wannan ita ce hanyar da aka tsara duniya a yau, kuma ita ce kuke amfani da ita a duk lokacin da kuke cikin yanar gizo a kowace rana. Kuma harsunan da kuke karo da su kawai su ne na Ingilishi, Sipaniyanci ko Mandarin da sauransu. Wannan yana nuna yadda al'umma ke hulɗa da duniya, kuma idan kuka ci gaba a hakan, bayan ɗan wani lokaci za ku rasa sha'awar harshenku ko kuma ƙwarewarku. Tubosun, wanda ke ba da shawarar shigar da harsunan Afirka a cikin fasaha, ya ce manyan kamfanonin fasahar sun fara mai da hankali akan matsalar, amma ya yarda cewa har yanzu akwai sauran aiki mai yawa a gaba.
A lot of obstacles. Some languages
Akwai ƙalubale da yawa, wasu harsunan ba a rubuta su ba kwata-kwata, wasu kuma babu su a rubuce. Wasu suna rubuce a takardu, amma ba su da mutane da yawa da ke amfani da harsunan ko rubuta su a fannin ilimi ko amfani da su a cikin tattaunawar yau da kullum. Masana harshe sun ce za a ɗauki lokaci mai tsawo kafin a fara amfani da harsunan Afirka ta hanyar fasahar murya. Amma yayin da ake cikin wannan halin, masu bincike irin su Tubosun da Awosanya na ci gaba da aiki don daidaita harshen Yarbanci ga masu amfani da fasaha.
Har yanzu muna Najeriyar, inda hukumomin lafiya suka ce ƙasar na daga cikin ƙasashe da mutane ke cikin haɗarin mutuwa da wuri a duniya baki ɗaya, inda cutar mura ta influenza da cutar sanyi ta pneumonia ke haddasa yawan mace-mace. A jihar Cross River, mummunar gurɓatacciyar iska na ƙara yawan kamuwa da cututtukan numfashi. Ga fassarar rahoton Timothy Obiezu daga Fatakwal a Najeriya.
Kafin ya fita aiki a kowace rana, wani mazaunin Fatakwal, David Tolu Adamu, yana sanya abin rufe fuska don hana shakar gurbataccen iska.
Constantly on a daily basis, year in, year out, we have issues with black soot.
A koda yaushe, a kowace rana, kuma a kowace shekara muna da matsalolin baƙin toka.
We breathe in this harmful substance day in, day out in our sleep, while we work, when we exercise.
Muna shakar wannan mummunan hayaƙin kullum a kowace rana yayin da muke aiki ko lokacin da muke barci ko motsa jiki. Sanya abin rufe fuska ya kasance al'ada a nan ne tun kafin ɓarkewar cutar coronavirus. Hakan ya faru ne saboda tokar da ke cikin wannan birnin na Najeriya wacce ke fitowa daga ayyukan masana'antun sarrafa mai ba bisa ƙa'ida ba da hura wutar gas da tayoyi da ƙira ta daɗe tana janyo mana wannan matsala. Hukumomin lafiya sun ce tokar da ke cikin iska yana ƙara sa kamuwa da cututtukan numfashi a cikin jihar, inda adadin kusan mutane 23,000 suka kamu da waɗannan cutuka a cikin shekaru 5 da suka gabata.
The actions is not affecting our health.
Hukumomin jihar sun fara shawo kan matsalar a yankunan da abin ya shafa, in ji shugaban wata ƙaramar hukuma. Ya ce da a ce ayyukan ba su shafi lafiyarmu ba, to ba za mu damu ba. Mu ne a nan, mu ne muke mutuwa, mu ne masu jin zafi. Ina nan a kowace rana a ƙaramar hukumar Ikwere. Wani lokacin ina buɗe ƙofa sai ka ga ko ina ya koma duhu maimakon hasken rana. Hukumomin lafiya a Najeriya sun ce tsawon rayuwar mutum ɗan adam a ƙasar shine shekaru 54, wanda yana cikin mafi ƙarancin rayuwa a duniya. Cututtukan numfashi kamar mura da ciwon huhu su ne kan gaba wajen zama sanadin mutuwar mutane. A duk duniya kusan mutane 300,000 ne suka mutu daga waɗannan cututtuka a cikin shekarar 2018, a cewar ƙididdigen Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya wato WHO, kamar yadda Ƙungiyar Nazarin Rayuwar Bil'adama ta Duniya ta ambata. Hukumomin jihar Rivers sun ɗaura alhakin gurbatar toka da ta'azzarar matsalar akan masu gudanar da ayyukan matatu ba bisa ƙa'ida ba, kuma tun farkon wannan shekarar suka soma ɗaukan matakan tsawata kan lamarin. An kama wasu masu matatun mai ba bisa ƙa'ida ba sama da 20 tare da rufe masana'antun nasu. Sai dai masu sharhi na zargin hukumomin jihar da rashin yin abin da ya dace don daƙile gurbatar yanayi.
The government is only interested in the proceeds of the oil and gas.
Gwamnati tana sha'awar samun kuɗin mai da iskar gas ne kawai, amma ba su damu da jama'a ba, ba sa damuwa da muhalli.
They are not interested in the environment.
Kawo yanzu dai hukumomin jihar Rivers sun ce za su ci gaba da fatattakar matatun mai na haram waɗanda ba bisa ƙa'ida ba tare da lalubo hanyoyin da za su kare jama'a daga toka.
Cibiyar Carter da ke Atlanta tana samun ci gaba sosai wajen kawar da cutar kurkunu. Sauran ƙasashen da suka rage a nahiyar Afirka kamar su Chadi, Sudan ta Kudu, Mali, Habasha da kuma yankunan kan iyakar Kamaru za su kawar da ƙwayar cutar kwata-kwata. Kawar da ƙwayar cutar kwata-kwata zai zama na farko a tarihin ɗan adam da aka kawar da ita ta hanyar kariya ba allurar rigakafi ba.
Yayin da yake fuskantar duniya a wani taron manema labarai a shekarar 2015, lokacin da gwaji ya nuna tana yiwuwa ya kamu da cutar daji mai tsanani, tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter ya ce yana da buri guda da yake so ya cimma.
Like for the last guinea worm to die before I do.
"Ina son cutar kurkunu ta ƙarshe ta mutu kafin nima na mutu." Bayan shekaru 6, yanzu Carter yana da shekaru 97 a duniya, yana kuma fama da cutar daji ta ƙwaƙwalwa da wasu cururuta da suka addabe shi a lokacin da zai ga cibiyarsa ta Carter Center ta cimma wannan gagarumar nasara a fafutukar ganin an kawar da cutar a duniya wadda aka yi watsi da ita a yankin Tropica da ƙungiyoyi masu zaman kansu a duniya suka zuba kuɗi a cikin yaƙin a shekarar 1986.
We are pleased to mention that there are only 14
Muna farin cikin sanar da cewa mutane 14 kacal ne suke ɗauke da cutar a faɗin duniya ya zuwa ƙarshen shekarar 2021. Kana babu wanda ya shiga shekarar 2022 da ita. Wannan shine mafi karanci a tarihin kamuwan ɗan adam, in ji Adam Weiss, daraktan shirin kawar da cutar kurkunu a cibiyar Carter Center. Wannan gagarumar nasara ta sa cutar ta kusan zama ta biyu da aka yi nasarar kakkaɓe ta a duniya.
So every year, more than 3 million people were suffering from disease.
A don haka mutum miliyan 3 ne suke kamuwa da cutar kurkunu a duk shekara.
And today, to be able to say only 14 human beings on a planet of almost 8 billion people is just remarkable.
Kuma har a yau za a iya cewa mutane 14 kacal ne suke ɗauke da cutar a ban ƙasa da mutane kusan biliyan 8 ke rayuwa. Lallai wannan babban al'amari ne. Babban al'amari a wani ɓangare, in ji Weiss, saboda kamuwa 14 na nuni da sauƙin cutar da kashi 48 cikin 100 idan aka kwatanta da bara, lokacin da duniya take fama da annobar coronavirus.
The national programs have remained almost entirely operational throughout the pandemic.
Shirye-shiryen ƙasa da ke tafiyar da shirin yaƙi da cutar kurkunu sun ci gaba da yin aiki kusan baki ɗayan lokacin da aka sha fama da annobar. Mako Lagora shi ne daraktan sashen yaƙi da cutar kurkunu a ma'aikatar kiwon lafiya a Sudan ta Kudu, ƙasar da ta taɓa zama wacce take ɗauke da kashi 80 cikin 100 na kamuwa da cutar kurkunu a duniya. Yunkurin yaƙar kurkunu ya rinjayi yaƙin basasa da tashe-tashen hankula a Sudan ta Kudu, inda ya kai ga mutane huɗu kacal suka kamu da cutar a shekarar 2021.
And I want to believe that if we can do it in South Sudan, it can be done everywhere.
Na yi imani cewa idan mun ci nasara a Sudan ta Kudu, za mu iya cin nasara a ko'ina. Ƙasashen Mali da Habasha da kuma Chadi da ma wasu ɓangarorin iyakarta da Kamaru su ne wuraren da har yanzu cutar ke da tsanani a duniya, amma yayin da ƙoƙarin kawar da cutar ya ciyo nasara, akwai kuma wasu matsaloli da ake samu. Kana Adam Weiss ya ce duk wanda ke cikin yaƙin yana da muradin ganin an kakkaɓe cutar kwata-kwata nan ba da daɗewa ba.
Of course, I would like nothing more than to see it happen in his lifetime.
Ba abin da nake son gani illa in ga wannan abin ya faru yana raye.
President Carter is our big brother, but also as our North Star in trying to help keep us focused, it adds a layer of
Ka san shugaba Carter babban mai gidanmu ne, amma kuma taurarinmu ne na mutanen Arewa. Yana ƙoƙarin taimaka mana mu mai da hankali akan wannan aikinmu.
that we all
Hakan ya ƙara muna matsi, kana ya kuma ƙara mana alhaki da daman can muke da shi.
To madalla, masu kallo, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku a wannan makon ita ce, kuna ganin dallar shinkafar da gwamnatin tarayya ta kaddamar a Abuja zai magance barazanar ƙarancin abinci da ake fuskanta a waɗansu jihohin ƙasar? Khadija M. Lawal ta ce, gaskiya babu yadda talaka zai amfana da wannan shinkafa, shi ya sa ma tun farko aka yi a Abuja. Shi kuma Mamman Sani Daura Cinwaza ya ce a gaskiya da wuya in aka yi duba da yadda talaka kwano ɗaya na shinkafa ya zama masa tankar nama, Allah ya kyauta. A ta bakin Shamwil Abdullah ya ce tabbas zan ce za a iya magance matsalar abinci, amma ba za a magance tsadar abinci ba. Sai Abbas Buhari ya ce lokaci kaɗai ne zai tabbatar da hakan.
Wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, Muhammad Bazoum, ya gudanar da wata ziyara aiki ta kusan mako guda a arewacin jihar Tawa a yankunan da ke fama da matsalolin tsaron 'yan ta'addar ƙasar Mali da suka addabi jama'ar yankunan Taliya, Tebaram da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da ke ɓullowa daga tarayyar Najeriya da suke kai wa mutanen Bangi hare-hare. Ɗaya daga cikin membobin tawagar ta shugaban ƙasa ya yi mana ƙarin bayani game da wannan ziyarar ta shugaban.
Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed ya gudanar da wata ziyara aiki ta kusan mako guda a arewacin jihar Tawa a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro, inda 'yan ta'addar ƙasar Mali suka haddabi jama'ar yankunan Tilliya, Tebaram da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da ke bullowa daga tarayyar Najeriya iyaka da jihar Sokoto suke kaiwa mutanen Bangi hare-hare. Ɗaya daga cikin mambobin tawagar ta shugaban ƙasar ya yi mana ƙarin bayani game da wannan ziyara.
Kenan yau zo wanda ya yi Tawa zai zo neman samun wani ƙarin ilimi na shawo kan matsaloli na tsaro.
Waɗansu jama'ar yankunan da shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya ziyarta a jihar Tattawa sun nuna irin yanayin da suke ciki da ma abin da suke jira game da wannan ziyarar da shugaban ƙasar ta Nijar ya kai musu.
Mun ka ji bai sun tashi hankali. Yanzu da igiya guda na muka kwana. Da igiya guda na muka kwana. Babu zaman lafiya nan yankin Jibarin kwata-kwata.
Lalle ya san da baƙi na cikin Bangi, kuma abun yana damun shi, dan in abun bai damun shi, wallahi bai cewa ko shekara bai yi ba da hawan gadon mulki ya ziyarci nan garin Bangi.
Shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed a ko ina dai inda ya ziyarta ya ƙarfafawa jama'a game da irin matakan da gwamnatinsa za ta ɗauka.
Muna da labarin duk irin abubuwan da suke yi a cikin karkara da yake kuna cikin wannan halin, na ce wajibi in zo in ce muku mun san da halin da kuke ciki kuma za mu magance muku shi insha Allah.
Bayan kwanaki 4 yana ziyara aiki a jihar Tattawa a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya koma fadarsa a babban birnin Mai. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Igiyar ruwa da zaizayar gaɓar ruwa sun kusan nutsar da ɗaukacin al'ummar ƙauyen masunta masu kamun kifi a gaɓar tekun gabashin Ghana. An riga an kwashe mutanen ƙauyen da dama daga wurin, yayin da suka yi kira ga gwamnati da ta samar da mafita ta dindindin akan wannan matsala. Ga fassarar rahoton Senanu Todd daga ƙauyen Fuveme a Ghana.
Taguwar ruwa da zaizayar teku sun nutsar da ɗaukacin ƙauyukan masu kamun kifi a gabashin tekun Ghana. Da yawa daga cikin mazauna garin sun riga sun ƙaura bayan afkuwar abin, sannan sun roƙi gwamnati ta samar musu mafita ta dindindin. Makarantar Firamare ta RC ta zama kango bayan da jami'ai suka ce girgizar ruwa da aka yi a watan Nuwamba ita ce mafi girma da aka samu a gabashin tekun Ghana. Wannan shi ne wuri na uku da aka canzawa makarantar nesa da tekun, bayan da sauran wurare na bayan suka nutse gaba ɗaya tare da ƙauyen Fuveme na masunta. Duk ko sau nawa mutanen ƙauyen suka yi nesa da gaɓar tekun, ambaliyar ruwan da kuma zaizayar tekun na maido su ciki.
So it started in 1997 and
Abin ya faru ne a shekarar 1997 kuma bai lalata duka ƙasar ba, ya lalata wani ɓangare ne. A shekarar 2016 ya sake lalata wani ɓangare, sai kuma ya lalata duka ƙauyen Fuveme baki ɗaya a shekarar 2018. Yanzu haka ba za ka ga kowa a Fuveme ba. Waɗannan su ne ƙauyukan da ke kusa da Fuveme wanda yanzu ma igiyar ruwan na sake lalata su. Ƙauyen da a da yake ɗauke da mutane kimanin 2,500 yanzu ya ragu zuwa ɗaruruwan mutane waɗanda suke ƙoƙarin sun tsira da rayukansu. Wani bincike da Ƙungiyar Ilimi, Kimiyya da Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya (UNESCO) ta yi ya nuna cewa an rasa kashi 37 cikin ɗari na yankunan da ke gabashin Ghana daga zaizayar da kuma ambaliyar ruwa tsakanin shekarar 2005 da kuma 2017. Jami'ai sun ɗaura alhakin haɓakar tekun daga canjin yanayi da kuma ayyukan mutane da suka haɗa da gina madatsun ruwa da tasoshin jiragen ruwa da kwasar yashi daga bakin teku don sayarwa domin amfani a wajen gine-gine.
So as the chairman of the MUSEC,
Don haka a matsayin shugaban kwamitin tsaro na ƙaramar hukuma, mun yi taro don tattaunawa kuma mun fito da wata doka da za ta hana ɗibar yashi daga bakin teku har sai baba ta gani.
until further notice.
Yayin ganawa da jami'an, 'yan ƙauyen Fuveme sun ce hanawar kawai ba ta isa ba. Sun nemi a gina shinge da zai kare su daga tekun, kamar yadda aka yi a sauran wurare.
The whole shore of Ghana, from Axim to Aflao, that protection needs to be done because if we protect one particular place and leave the devastation will continue.
Gaba ɗayan gaɓar tekun Ghana daga Axim zuwa Aflao ya kamata a saka wannan tsaron, saboda idan aka kare wuri ɗaya aka bar ɗayan, to lalacewar za ta ci gaba. Yayin da duk yankunan bakin tekun Afirka ta Yamma ke fama da zaizayar, ƙwararru a ƙasar Ghana sun ce tekun ƙasarsu mai tsawon kilomita 550, wato mil 340 kenan, shi ne mafi rauni. Cibiyar Kula da Bakin Teku ta Jami'ar Cape Coast ta ce a duk shekara Ghana tana asarar mita 2 na ƙasar daga tekun.
Ƙasar Mali dai ta shahara da fasahar gine-ginen laka na bulo ɗin laka, irin na yankunan Sudan da Sahel. Ana ganin irin waɗannan gine-gine a Bamako, babban birnin ƙasar. Birnin Bamako na ɗaya daga cikin biranen da suka fi saurin bunƙasa a Afirka. Amma gine-ginen zamani na barazana ga tsoffin siffofi na musamman da kuma fuskar birnin. Ga fassarar rahoton Ani Razimbak daga Bamako.
Wasu daga cikin shahararrun mawaƙa da fasahai a ƙasar Mali sun samu horaswa ne daga wata cibiyar fasaha ta ƙasar INA a taƙaice, da ke a ɗaya daga cikin gine-ginen mafiya daɗewa da aka yi bisa tsarin Sudan da Sahel a Bamako. Amma akwai fargabar cewa saboda buƙatar bunƙasa kasuwanci za a rushe wurin bayan wata yarjejeniya da aka kulla tsakanin gwamnati da wani ɗan kasuwa da ba a san ko wane ne ba ta ya gina wata sabuwar jami'a wajen birnin a madadin gine-ginen na harkokin fasaha. 'Yan fafutuka irin su Dama Diawara, waɗanda tasowarsu sukan yi wasa a ƙarƙashin ginshiƙin ginin, sun shafe watanni suna gudanar da zanga-zangar neman a masu bayani.
Architecture mun bɛ nin na, n'a fɔra ko ka nin ci, c'est à dire i b'a fɔ k'i ye Bamakɔ ci anw ɲɛna.
Wannan tsarin ginin da aka yi, idan aka ruguza shi tamkar an rushe ɗaukacin Bamako ne. Mun san abin da INA ke tunatarwa mana, sannan ana neman a ruguza ta, ana neman a lalata Bamako kenan ɗungum.
INA emblème, INA bɛ fɛn mun représenter, ko k'o ci, aa, i b'a fɔ k'i ye Bamakɔ ci anw ɲɛna.
Wani sa'in akan kira gine-ginen na zamanin mulkin mallaka saboda an gina akasarinsu ne tun kafin Mali ta samu 'yancin kai daga ƙasar Faransa a 1960. Hukumar kula da al'adun gargajiya ta ƙasar Mali, NDPC, a ƙarƙashin ma'aikatar al'adu, ta ce ba za a ruguza su ba sai ko an cire sunayensu daga jerin gine-ginen da aka sa ta kare su. Amma Darakta Moli Coulibaly ya ce birnin Bamako ya yi sa'a tunda har yanzu da yawa daga cikin gine-ginen shi na tarihi suna nan cikin kyakkyawan hali.
Les bâtiments coloniaux sont soumis à la modernité,
Waɗannan gine-ginen da aka yi su tun lokacin mulkin mallaka suna fuskantar barazana daga yanayoyi na zamani, tsarin duniya na bai ɗaya da kuma yawan mai da wurare birane.
sont soumis aux aspects de la mondialisation, sont soumis à l'urbanisation rampante. Donc il y a la pression du développement qui pèse sur ces bâtiments coloniaux.
Gine-ginen na fama da matsin lamba daga harkoki na ci gaba. Abdullahi Dekoyo, wani mai tsara birane kuma wanda ya kafa makarantar injiniya gine-ginen zamani da bunƙasa birane a Bamako, ya ce tsarin gine-gine a Mali ya dace ne da yanayi, al'ada da kuma fasalin ƙasar. Amma Bamako na ɗaya daga cikin biranen da suka fi saurin bunƙasa a Afirka. An sauya fasalin gine-ginen birnin da kankare da ƙarafa na zamani.
Avec le temps, tout a été détruit parce que
Cikin wani lokaci an lalata komai saboda ba mu bi sahun kakanninmu ba wajen tabbatar da cewa muna da namu tsarin gine-ginen kuma muna bunƙasa shi. Wani dalilin kuma shine babu wani takamaiman tsarin gini, sannan babu wani bincike a kai.
Dioko ya ce yana ƙallafa rai cewa makomar tsarin gine-ginen Bamako za ta yi kyau, duk da cewa yayin da ya juya ga gine-ginen tarihi da ke Bamako ya nuna sun dusashe a tarihance. Ya ce tun da har yanzu birnin na samun ci gaba, ana da lokacin mai da hankali kan yin sabbin gine-gine irin na Sudan da Sahel. Yanzu dai a halin da ake ciki, masu fafutuka sun ce za su ci gaba da tofa albarkacin bakinsu na adawa da shirin rushe cibiyar fasaha ta ƙasar Mali mai ɗimbin tarihi.
Yanzu ana buƙatar motoci masu amfani da lantarki, musamman saboda hauhawar farashin gas da yawan hayaƙin carbon da ɗumamar yanayi. Tun daga shekarar 2022 a birnin Washington DC, aka fara baje kolin motoci na Auto Show. Ga fassarar rahoton wakilin Muryar Amurka, Saqib Ul Islam.
An nuna motocin ƙawa da na alfarma kan yadda za su kasance nan gaba, sai dai babban abin da ya fi jan hankali a bikin baje kolin nuna motoci na Washington Auto Show na 2022 ita ce rumfar EV Pavilion, inda aka baje sabbin motoci da ke amfani da batir.
So one of the reasons I came here for this auto show is to find out
Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na zo nan kallon bikin nuna motocin shi ne don na san abin da kamfanonin ƙera motoci ke ciki, ɗaiɗaikunsu da kuma gaba ɗaya, da shirin da suke yi nan gaba na motoci masu amfani da wutar lantarki ko batir da ke kan hanyar fitowa.
what the automobile makers individually and collectively are planning for the future of electric car or hybrid on the way.
Sayar da motoci masu amfani da wutar lantarki ya ƙaru da kashi 41 cikin ɗari a duniya a shekarar 2020. Manyan kamfanonin ƙera motoci kamar Toyota da Ford suna aiki don samar da ƙarin wasu nau'ukan motoci masu amfani da wutar lantarki waɗanda ba sa shan mai kuma sun fi daɗin sarrafawa a lokutan yanayi daban-daban.
Certainly is a higher demand.
Tabbas mutane suna nuna yawan buƙata da yawa a cikin 'yan shekarun baya-bayan nan na irin waɗannan motoci da za su maye gurbin masu amfani da mai fiye da yadda ake yi a baya, da alama mutane na son su rage iskar carbon. Mark Spencer, wanda ke neman ya sayi motar da ta fi tashi, ya tuƙa mota na sa'o'i 3 tare da ɗansa da mahaifinsa don duba motoci masu amfani da wutar lantarki. Yana neman motar da ba a daɗe ana tafiye-tafiye da ita ba, mai farashi mai kyau, kodayake kuma yana da wasu damuwa kuma.
They need to get the price down so everyone can afford it, and they really need the infrastructure to support them.
Suna buƙatar rage farashi don kowa ya iya siya, kuma da gaske suna buƙatar gina wuraren caji don tallafa musu.
You just can't afford to wait at a gas station for 30 minutes for a charge.
Ba za ku iya jira a gidan mai na minti 30 don yin caji ba. Bikin baje kolin nuna motocin na Washington Auto Show ya dawo bayan dakatarwar shekara guda, kuma abubuwan da suka fi ɗaukan hankali a wannan shekarar su ne motoci masu amfani da wutar lantarki da wuraren cajin su. Kamfanin Electrify America shi ne ya ɗauki nauyin girka rumfar EV Pavilion a bikin nuna motocin, cibiyar tashar caji mai sauri a duk faɗin Amurka, tare da taken wato "The Future is Electric", wato makoma ita ce motoci masu amfani da wuta. Burin kamfanin Electrify America shi ne a sauƙaƙawa mutane sarrafa motoci masu amfani da wutar lantarki.
Tesla has been selling electric vehicles for a long time
Kamfanin Tesla ya jima yana sayar da EV, matsalar ita ce waɗannan motoci na attajirai ne kawai. Don haka, idan ka cire Tesla daga lissafi ka maye gurabenta da motocin kamfanoni irin su Nissan ko General Motors ko Toyota ko Hyundai, waɗanda motoci ne da ke kasuwa da yawa, wannan zai saka al'ummar ƙasa su karɓe ta cikin sauri a farashi mai sauƙi.
at a more affordable rate.
O'Donnell ya ce Amurkawa a yanzu suna sayen motoci masu amfani da wutar lantarki, da yake gwamnati tana bayar da wani ɗan hasafi na haraji, kuma wasu matakan ƙarfafa gwiwa ma na tafe a cikin wani shirin Shugaba Biden mai taken Build Back Better.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan mai duka ya kai mu, za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana. Kafin mu sallama da ku, muna miƙa saƙon godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Ni Zahra Aminu Fage nake cewa daga nan birnin Washington DC mu kasance lafiya.